Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kamar yadda muka yi muku alƙawari a ci gaba da karanto muku kaɗan daga cikin littattafai guda biyu, wato Indo Sarƙa da kuma Ɗan Baƙara. To yau ga mu ɗauke da kaɗan daga cikin littafin Ɗan Baƙara domin a tantance wanne ne ya fi nishaɗantar da ku. Yanzu za mu fara da littafin Ɗan Baƙara, wanda shi ma marubuciya Amira Adam ita ta rubuta, tare da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira. Amin summa amin. Maijidda, Maijidda, wai kina ina? Sai kwala miki kira nake yi. Kin shanya ni daga ɗaukan kallabi, tuni kin shafa lokaci har na fara gajiya. Ko so kike yi mu rasa motar? Kina sane dai yau Juma'a ga rana ta ɗaga. Gwaggo Larai ce ke tsaye da shirinta, da alama fita za su yi. Maijidda ce ta ƙaraso mayafinta a hannu tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwali. Cikin mita da tsiwa take yi wa Gwaggo Larai magana. Haba Gwaggo, ke kin cika raki, duk kin bi ki bi ki ta yi wa mutane sanabi. Mu je ni ko a soro sai na sa hijabin. Riƙe haɓa Gwaggo Larai ta yi cikin takaicin abin da Maijidda ta yi mata, ta yi kwafa ta ce, Allah ya shirya ki ‘yar nan kin ji, Allah ya nuna min ranar da zan ga aurenki. Maijidda, kin san dai ba na son laifinki, amma mene yasa ba kya shayin faɗa min magana ne? Maijidda ko ta kan Gwaggo ba ta bi ba, ta ci gaba da sabgar gabanta. Har sun je ƙofa suka ji mai kifi na talla, da sauri Gwaggo ta tsaye da shi har ya kusa shan kwana. Yana dawo ya dawo guda uku aka zuba Gwaggo suka fara ciniki da ita. Sun yi ta ciniki ita da mai kifi har suka ƙarƙare a kan 450. Gwaggo ta zuge kajarta za ta biya. Ta ciro kuɗi, tuni mai kifi ya yanka kifi yana shirin zubawa a cikin leda. Ai kuwa Maijidda ta yi karab ta ce, Gwaggo, wannan mitsi-mitsin kifin za ki siya 450? Wallahi ya daki hancinki. Wannan kifin da bai wuce 150 ba, cap ɗin, lallai ma kuɗin ne suka yi miki yawa. Ai kuwa da sauri mai kifi ya kalle ta yana watsa mata harara. Gwaggo jin kalaman Maijidda tuni ta hau kai ta zauna ta yamutsa fuska. Sannan ta ce, kai yaro, je ka da kifinka, wallahi na fasa siya tun da Maijidda ta ce ya yi tsada. Idan mun je rumfar Ɗantani ma saya, ina jin nashi sun fi wannan arha. Dama ajiye shi zan yi sai yamma idan mun dawo. Ƙila ma ragowar na jiya ne, kar na je ya buga kafin mu dawo. Dan yanda na ga wannan jagulallen kifin nan da alama kwantai ne. Mai kifi sakin baki yana kallon Gwaggo Larai. Tuni Maijidda ta karɓe zancen, ke ma Gwaggo wa ya ce ki tsai da shi? Sai wani zuba mutane ido yake kamar mujiya. Ni irin dama masu tallan kifin nan ban yarda da kifinsu ba. Gaskiya mu wuce kar mu je a rufe hanyar masallaci, kin san dai ba sa ɗaga ƙafa. Gwaggo na jin haka ta yi gaba, Maijidda da makulli a hannunta ta sa masa ki ta rufe, suka bar mai kifi a tsaye da yankakken kifi a hannu. Maijidda har da bangaza robar kifin da gefen hannunta, bisa tsautsayi kifin hannunsa rabi ya zube, ta yi gaba abinta ko a jikinta. Sai Nana zuwa titi suka tari bus ɗin da za ta kai su Rimi asibiti. Maijidda a kan maleji ta zauna, Gwaggo na kujera, sannan suka tafi. Bayan wani lokaci motar da su Gwaggo suka hau ta cika maƙil har maneji. Faɗa ne ta riƙe tsakanin Maijidda da wata yarinya ba kunya Gwaggo ta shigar mata, saboda ko kaɗan Gwaggo ba ta san laifinta ɗan mahaifi. Dan mahaifi da mahaifiyar Maijidda sun rasu, shi yasa ta taso a hannun Gwaggo a sangarce ba kwabo, sai abin da ta yi niyya shi take yi.
Kuma komai ta yi Gwaggo ba za ta mata faɗa ko tsawatarwa ba. Haka suka ƙarasa Gwaggo na ta masifa. Gidan babban ɗan Gwaggo suka je, shi ma kuma dama Mai Jidda ce ta damu sai sun je, saboda shi ma kawu Haruna mutum ne ba mai faɗa ba, akwai shi da sanyin hali, shi yasa tasu ta zo ɗaya da Mai Jidda. Su Gwaggo ba su suka dawo ba sai yamma likis. Gwaggo na buɗe ƙofa wasu 'yan mata suka ƙaraso da sauri gurinta, kowa da ƙarar da ya kamata ta Mai Jidda. Tsuke fuska ta yi ta zage su ta sannan ta kore su. Haushin Gwaggo ne ya kama su suka tafi suna gunguni suna watsa wa Mai Jidda mugun kallo. Sanin halin Mai Jidda ba kamar lasa ba ce, shi ya sa ba su yi gigin taɓa ta ba, amma yadda suke jin haushin Mai Jidda ya ci su naɗa mata dukan tsiya. Bayan sun shiga cikin gidan Gwaggo tabarma ta shimfiɗa tana mai da numfashin gajiya. Mai Jidda ma gefen Gwaggo ta kwanta ta ɗora kanta kan cinyar Gwaggo. Ƙarni-ƙarnin kifi Gwaggo ke ji, ɗan waige-waige ta yi tana neman inda za ta ji ƙarnin yake. Bayan sun huta Gwaggo tashi ta yi za ta ɗora musu girki. Tana ɗauko tukunya ta buɗe sai ganin yankakken kifi ta yi a ciki, tana kallon ƙwayar idon ɗaya ya ƙifta mata ido. Salati Gwaggo ta rabka tana ja da baya cikin tsoro take faɗin, "Me nake gani ni Hansatu kamar ɗanyen kifi? Ke Mai Jidda, zo ki taya ni gani." Mai Jidda tunaninta rikicin Gwaggo ne, tana daga zaunen ta ce, "Gwaggo, tunda kifin kika gani ai shi ɗin ne. Ke ma Gwaggo banda abinki, kifin ƙafa gare shi da zai shigo cikin gida ba ma nan? Idan na ce kin fiye rigima ki ce zan gaya miki magana." Ganin kifin na yi mata murmushi ya sa Gwaggo ta ƙara rafka wani salatin tana sakin tukunyar tana yowa gaba. Mai Jidda dariya take wa Gwaggo da riƙe ciki. "Gwaggo, me yake faruwa ne dan Allah? Ko kunyar gudu baki ci ba? Gudu kike yi amma kamar mai rawar iddigi." Gwaggo bata bi ta kan Mai Jidda ba, ta raɓe a jikin katanga tana leƙen tukunyar da ta jefar. Wani kan kifi ta hango suna haɗa ido ya ƙara kashe mata ido ɗaya sannan ya washe mata baki. Daskarewa Gwaggo ta yi cikin tashin hankali ta miƙa hannu tana nuna Mai Jidda kifin da saurinta. Mai Jidda na ƙarasawa gurin ba shiri ta dakata, musamman yadda ta ga kan kifin yana wangale mata baki. Ƙanƙame Gwaggo ta yi tana ihu cikin tashin hankali take faɗin, "Wayyo Gwaggo, kan kifi yana wangale baki zai cinye ni. Ki taimake ni Gwaggo, na yi gamo da aljanin kifi." Ita kanta Gwaggo abin tsoro yake bata, amma sai ta ɗan dake ta ƙara leƙawa, amma ga mamakinta sai ta ga tukunyar wayan ko irin alamun jinin kifi babu. Gwaggo ta jima tana kallon tukunyar amma ko ɗishin kifi ba ta gani ba. Zami Mai Jidda take shirin yi daga jikinta. Caraf ta ƙara ƙanƙame Gwaggo kamar za a ƙwace mata ita. Ita ma Gwaggo ba ta gama sakewa ba suna cikin haka ba zato wani almajiri ya rabka bara. Mai Jidda ce ta faɗa a guje cikin ɗaki ta bar Gwaggo jikinta sai rawa yake, ta mara mata baya. Ƙafarta ɗaya ɗingisa ta take yi, amma lokacin nan tuni ta take ta bata sani ba. Almajirin shi dariya ma abin ya bashi yi yake yana ƙyaƙyatawa. Gwaggo da ke ɗaki ta cika fam don jin yadda almajirin ke babbaka dariya. Leƙawa ta yi don ta masa magana. Tana kallon fuskar almajiri sai gani ta yi kansa ya koma rafkeken kifi da 'yan haƙora biyu yana wangale musu baki. Mai Jidda dama tuni ta haye gadon Gwaggo ta kutuntune kanta. Hankali Gwaggo ƙara tashi yayi ganin haƙoran kifi yana cirewa yana komawa bakin kifin da kansa. Da sauri ta maƙale gefen Mai Jidda tana sauke ajiyar zuciya, ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Shi kuma almajiri yana ganin Gwaggo ta matsa daga ƙofa ya kama gabansa yana tafe. Idan ya tuno gudun su Gwaggo sai ya fashe da dariya abinsa.
Jin shiru da alamar almajiri ba alamar almajiri ya sa Gwaggo leƙawa, ganin baya nan cikin sanda ta fara raɗawa Maijidda magana ƙasa-ƙasa. Taso mu je dan gidan nan, taso mu fice daga gidan nan Maijidda, wallahi da alama aljanu ne a gidan nan. Maijidda na jin haka ta zabura ta ɗago kai za ta yi wa Gwaggo magana. Ta ga kan Gwaggo ya koma mata na ƙaton kifi irin manyan tarwaɗan nan. Ya wangala baki yana shirin haɗiye ta. Maijidda mutuwar zaune ta yi tana ja da baya. Ganin irin kallon da Maijidda ke mata ya sa Gwaggo ta fara shan jinin jikinta don waigawa ta yi a tunaninta ko wani abu Maijidda ta gano ya sa take haka. Ganin babu komai ya sa Gwaggo fara magana sannu ta ce, "Maijidda, ko wani abin kika gani?" Maijidda da idonta kuwa gani ta yi kan kifin jikin Gwaggo ya wage mata haƙora yana haɗa harshe sannan ya tunkaro kai zai kai ta bakinsa. Da gudun gaske Maijidda ta fice daga gidan tana ihu tana faɗin, "Wayyo Allah, ku taimaka min, Gwaggo ta zama kifi za ta cinye ni." Ita kuwa Gwaggo ganin Maijidda ta bazama a guje sa ita ma ta ɗingisa ta bi bayanta tana yekuwar neman taimakon mutane tana faɗin, "Jama'a ku taimaka ku taro min Maijidda, makarai suna neman haukata mu." Yawancin waɗanda Gwaggo take yi wa kururuwar sai dai su ɗauke kai gefe saboda Maijidda ta gunduri kowa, kuma ko sun kai ƙara ba abin da Gwaggo take mata sai dai ma ta bi su da baƙar magana. Malam Audi mai kayan miya shi ne ya hango Gwaggo tsaye ta riƙe ƙugunta tana yekuwa, da alama gajiya ta yi da gudun tunda akwai yanayin girma ga ciwon ƙafar da take fama da shi. Rufe kayan miyarsa ya yi da buhu sannan ya ƙaraso gurin Gwaggo. Tun kafin Malam Audi ya ƙaraso ta zura wa ƙafafunsa idanu, gizo ƙafafun suke mata, ƙafar dama ta ganta da kofato, ƙafar hagu kuma ta ganta da ƙafar zakara, dukkaninsu tafka-tafka. Matsawa Gwaggo ta soma yi, shi kuma Malam Audi ko a jikinsa sai ma murmushi da yake tafe yana yi. Yana cin mata ya ce, "Gwaggo barka dai, wai Maijiddan taki nisan zango ta ne?" Gwaggo ido ta zaro ta fara faɗin, "Shi kenan yau ni Hansatu makarai sun riga da sun buɗe min ido." Da sauri ta juya tana tafe. Tana ɗingisawa da sauri da sauri. Mamaki ne ya kama Malam Audi, shi ma binta ya sha gabanta ya ce, "Gwaggo, yau ni ne baki gane ni ba har kike kira na da makarai?" A cikin idanun Gwaggo kuwa gani ta wagegen kifin nan ya wage mata baki, ƙwayar idonsa na fitowa tana komawa. Fitsari ne yake bin ƙafar inna, ƙafafuwanta sai rawa suke kamar mai yin rawar rawa, tana shiga shirin guduwa sai ganin mai kifin ta yi a gabanta wanda suka taya ita da Maijidda. Har ƙasa Gwaggo ta tsuguna tana ba shi haƙuri, "Don Allah bawan Allah, idan abin da muka yi maka ne ya sa kake razana mu, ka dubi Allah da Annabi ka yi haƙuri." Shi kuwa kallon Gwaggo yake sannan ya buɗe baki kamar mai shirin yin dariya. Gwaggo sai gani ta yi kifaye na faɗowa daga bakinsa suna saukowa suna magana har da masu tsalle suna taɓa haɓarta. Malam Audi da ke mamakin wai yau shi Gwaggo take tsugunawa sai gashi ya yi lu sai gani ya yi lu Gwaggo ta yi ta yanke jiki ta faɗi. Malam Audi salati ya rabka yana yekuwar mutane na neman taimako. Kafin wani lokaci mutane ne tamkan tsaye a kan Gwaggo. Musa mai walda ne ya ce, "To ku taimaka mu kama ta a kai ta gida mun." Malam Audi ya ce, "Idan mun kai ta gida wa zai kula da ita? Haɗuwar mu da ita fa wai neman Maijidda take, kawai dai mu kai ta gidan mai unguwa." Gaba ɗaya suka amince da shawarar Malam Audi. Ɗaukan Gwaggo aka yi lokacin har an fara kiran sallar magariba, har tsakar gidan mai unguwa suka shiga da ita aka shimfiɗa ta a kan tabarma. Uwar gidan mai unguwa Uwani ita ce ta ɗebo ruwa.
A buta ta yayyafa wa Gwaggo, a zabure ta yunƙura tana ƙoƙarin tashi. Cikin zafin nama Uwani ta riƙe ta sosai tana mata sannu, sai da Gwaggo ta dawo nutsuwarta sannan ta ce wa Uwani, "Uwani, dan ban ga ta zama ba, ban san inda Maijidda take ba." Ta ce, "A'a Gwaggo, don Allah ki bari malam ya dawo, kin ga in kika tafi mu zai yi wa faɗa." Suna cikin haka mai unguwa ya sallama ya shigo cikin gidan. Ko gaisa ba su yi da Gwaggo ba. Ta ce, "Mai unguwa, Allah ya taimake ka, na gode sosai da sosai da taimakon da aka min, amma zan je in nemo Maijidda 'yar marainiyar Allah." Zama mai unguwa ya akan kujerarsa yana muzurai ya ce, "Duk an gaya min abin da yake faruwa kuma mun tura mutane su nemo ta. Bari a dawo da ita sai ku wuce gaba ɗaya tunda mu ne da alhakin kula da ku." Ba don taso ba haka Gwaggo ta haƙura, alwala ta je ta gabatar sannan ta yi sallah, amma har zuwa lokacin Gwaggo ta ƙi sakin jikinta. Tana idarwa sai ga su Mudi da Ado suna riƙe da hannun Maijidda, sai fuske-fuske take tana neman guduwa tana faɗin, "Kar ku kai ni gurin Gwaggo, ta zama kifi, cinye ni za ta yi." Da ƙyar suka samu suka shiga da ita. Gwaggo ma da na yunƙurin zuwa gurinta da sauri ta matsa da baya tana maƙale Mudi tana faɗin, "Ka ga haƙoran kifin suna faɗowa daga bakinta? Wayyo Allah na, kun ga har da jini a bakinsa ko yana zuba." Mudi ƙoƙarin yakice Maijidda yake yi cikin muryar muzurai. Cikin muryar ustazai. "Me kike shirin aikatawa haka Maijidda, sai maƙale min kike?" Ita kuwa Maijidda bata ma san yana yi ba, tuni Gwaggo ta fara zub da ƙwalla tana cewa, "Yanzu Maijidda ni ce na zama kifi, yo mayya kika ɗauke ni da zaki ce jini yana fita a bakina?" Kusa da mai unguwa Ado ya ƙarasa ya ce, "Ranka shi daɗe, lamarin mutanen nan ina ganin kamar da shafar mutanen ɓoye. Ko turare za a yi musu." Cikin izza da isa mai unguwa ya watsa Ado harara ya ce, "Wai aljanu kake nufi? To sun ci ubansu, sun haɗa har da uwarsu aljanun. Ni akwai wani iskanci da aljani zai nuna min ne? Ni ma aljanin kaina ne. Ba wata barazana da aljani zai min." Maganar mai unguwa ce ta maƙale lokacin da ya juya ya kalli can ƙofar kicin ɗin gidan wanda yake jikin banɗaki. Wulgawar wani abu ya gani daga banɗakin ya faɗa cikin kicin ɗin. Ta windo ya ga ana turo jela ana karkaɗa ta, alamar jelar kifi ce. Ƙurawa gurin ido yana kallo sai kuma ya ga babu komai. Jelar kifin ta ɓace. Mai unguwa cikinsa ne ya karta, tsoro ya fara kama shi. Cikin rashin sani Mudi ya katse mai unguwa. "Ranka shi daɗe." Ai kuwa a zabure ya waigo gurinsa yana muzurai. Gudun kar su Ado su fahimci halin da yake ciki ya sa mai unguwa matsewa ya dake yana muzurai, shi a dole baya son raini. Mudi ne ya ce, "Allah ya taimake ka ya ƙara yawancin kwana. Wane hukuncin kuka yanke yanzu?" Mai unguwa ƙara baza babbar rigarsa ya yi yana kallon gefe da gefe sannan ya ce, "Mun yanke hukuncin a mai da ita Gwaggo Larai da jikarta gida." Tun mai unguwa bai dire maganarsa ba Maijidda ta tsalle ta dire ta katse shi ta ce, "Ni wallahi ba zan koma da Gwaggo ba, cinye ni za ta yi. Kanta ya koma na tarwaɗa, ni kuma ku mai da ni gidan kawu Alhassan." Ta ƙarasa maganar tana ƙara ƙwaƙume Mudi. Cikin jin tsoron ganin fuskar Gwaggo take ƙwaƙume shi, Mudi baya ya ja yana shirin janye Maijidda, amma ina, ƙara riƙe shi take yi tsam. Gwaggo don haushi tuni ya cika ta, tana ganin lamarin na Maijidda kamar har da iskancinta. A zuciya ta yo kan Maijidda za ta dake ta. Ai kuwa tana ganin haka Maijidda ta yi bayan kujerar mai unguwa da gudun gaske. Gwaggo faɗa ta fara yi cikin huci da ɓacin rai. "Maijidda, yau ni za ki yi wa iya shege don ubanki, mayya kika mai da ni?"
Da zan cinye ki, za mu gauraya da ke ne 'yar banza. Ni ce na koma tarwaɗa, to kuwa idan na kama ki sai na mai da ke sukun biya. Ado ne ya kalli mai unguwa ya gimtse dariyarsa. Allah ya ƙara girman masarauta. Ina ganin wannan lamarin kamata ya yi a sanya su Mudi a ciki ko Malam Liman, domin kowa ya san irin ƙaunar da ke tsakanin Gwaggo Larai da Mai Jidda. Ni ina ganin a duba lamarin sai. A zafafa mai unguwa ya katse shi, Ado me aka mai da mu? Wato lamarin ya gagare mu har sai wani ya shiga ciki ko kuma Malam Liman, lallai yawan zamanmu da ku ya sa an fara kawo mana warki. Wai ba taƙamarka ko aljanu ba ne suke razana su, to ba wasu aljanu da zan ji shakka ko shayinsu. Ni na fi son ma su fito mu yi artabin kwanci da su, daga nan za su gane bambancin su, za su gane gadon masarautar mai unguwa ba wasa ba ce, sai ɗan gado. Kallon Gwaggo ya ci gaba da cewa Gwaggo tashi ki tafi, ita kuma Mai Jidda sai mun yi maganin abin sai mu kai ta gida tukunna. Zaro idanu Gwaggo ta yi cikin tashin hankali ta ce wallahi wannan gidan na bar shi ko a lahira ba na fatan kuma ganin mai kama da shi. Da idanuna na ga kifi na min dariya. Sannan a ce na koma ciki da tsohon daren nan. Cikin tsuke fuska haɗe da muzurai mai unguwa ya ce gyara dai a dinga iya magana a gabanmu, ya kamata a san a gaban waɗanda ake. Kai Mudi, kuna ji babu mai magana ne? Mudi ne ya kalli Gwaggo cikin sauri ya ce Gwaggo ana gaban mai unguwa a dinga gyara magana, ba komai za a dinga furtawa ba, a tashi a tafi gida, wannan umarnin ranka shi daɗe ne. Ɗauke kai Gwaggo ta gefe kamar ba da ita ake ba, Mudi ne ya ƙara magana amma Gwaggo ta yi biris da shi. Ganin haka ya sa mai unguwa ya ce a ƙyale Gwaggo ita ma ta kwana zuwa safiya sai ya yi musu magani. Can gefen mai Jidda ta koma ta rakuɓe tana satar kallon Gwaggo. Ita ma Gwaggo daga gurin da take tana wurgawa mai Jidda harara, suna haɗa ido sai mai Jiddan ta ɗauke kai duk da ta ga fuskar Gwaggo ta dawo daidai yadda take. Bayan sallar isha'i mai unguwa ne ya sa aka kawo wa Gwaggo abinci. Sannan aka miƙa wa mai Jidda nata. Lokacin kwanciya kuwa Gwaggo a ɗakin uwar gidan mai unguwa aka yi mata shimfiɗa, ita ma mai Jidda a ɗakin amarya aka yi mata, duk da haka mai Jidda a tsorace take bata saki jiki ba. Gani take kamar wani abin zai faru. Cikin dare da mai unguwa na ɗakin sa kimanin ƙarfe 1 zuwa 1:30 na dare yana kwance har bai bacci, da alama dai baccin nasa bai yi ƙarfi ba. Motsi ya ji daga bakin ƙofa, yana buɗe ido inuwar mutum ya hango ta ƙofar ɗakinsa. An leƙo an koma. Zai yi magana ya hango an kuma tahowa an tsaya a bakin ƙofar ana leƙowa. Cikin alamun mai bacci ya ce ke Mariya, leƙe me yake yi haka kamar munafuka, me yake? Da yake Mariya ita ce da girki ranar shiru ya ji ba magana, daga nan sai kawai ya ga an juya an tafi. Mai unguwa na kwance bacci har ya sake ɗaukansa ya ji alamun mutum ya je ta bayansa ya kwanta, duk ya yi zaton Mariya ce. Cikin magagin bacci ya ce kin fiye ninkufurci wallahi, ke da kike kaiwa da kawowa leƙen me kike min, ni nan bacci nake ji, kya gama kwanciyarki ki ƙara gaba. Ya ƙarasa magana yana ɗora hannu a jikinta, duka tunaninsa jikin Mariya ne. Wani irin gashi ya ji a hannunsa mai ƙayoyi har yana sokarsa, ga wani gurnani da ya ji lokaci ɗaya. Da sauri mai unguwa ya ɗauke hannunsa yana miƙewa tsaye cikin tashin hankali, jikinsa sai rawa da karkarwa yake. Wani tafkeken abu ya gani nannaɗe ya kanannaɗe yana kanannaɗewa, tsawon abin har waje bai gama ganin ƙarshensa ba kuma abin shigowa yake ta yi.
Mai unguwa jikinsa ne ya ɗauki rawa ya ƙara maƙalewa a jikin bango, yana nan yana ganin ikon Allah har abin ya gama shigowa ya cure guri ɗaya, sannan ya yi wata irin walƙiya da ta haske idon mai unguwa. Wata mummunar halitta ya gani sai zaro harshe take, daga ƙarshenta kuma jelar kifi gare ta. Gumi ne ya rufe shi gaba ɗaya, yanayin cikinsa na karta masa. Gani ya yi abin ya yi tsalle ya bugi saman ɗakinsa har sai da rufin ɗakin ya buɗe ta yanda har yana hango sararin samaniya, sai kuma ya ga abin ya faɗo ƙasa tim. A take ya ɓace. Da sauri ya hau waige-waige cikin ƙoshi da fargaba, cikin tashin hankali da fargaba. Ajiyar zuciya mai unguwa ya sauke yana mai da numfashi. Jiya abu ya dara a kafaɗarsa, shafa wajen da zai yi ya ji wani ɗan gajeren mutum mai unguwa na kallon gurin ɗan aljanin, ya kece da wata iriyar dariya yana yi yana tsalle a kan kafaɗar mai unguwa. Bakinsa ya fi ko'ina girma a jikinsa da wasu haƙora guda biyu. Bakinsa sar irin na kifi, yana wage haƙora za su fara tsalle. Gudawa ce ta fara biyo wandon mai unguwa, jikinsa rawa yake kamar mazari. Ɗan aljani ya tsalle ya dire ƙasa sannan ya bi ta ƙafar mai unguwa ya shige wandonsa. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ɗan Baƙara.